Shine kamar rikicin ma'aurata, miji da mata sai su yi rikici. To kowa da abun da al'ada take masa shaida a kansa. Idan fartanya ne ake rikici a kanta, fatanya ta noma, mata ta ce nawa ne, miji ya ce nasa ne, kuma mijin manomi ne, wa ya kamata a ba fatanya? Miji ne. Kaga al'ada zai masa shaida. Nan fa duka an rasa shaidu ne fa, ko kuma ba wai a bashin ba, kawai yanzu mun gano cewa shi yake da'awa. Idan kuma makaɗi ne, ma abun nan irin abun da ake kaɗa zare da shi ɗin nan, mazari, to kaga wannan mace ne take iya mallakanta. Ko kuma irin dan kwandon kayan abun nan kwalliya da kayan kwalliyan a ciki gaba ɗaya, sai namijin ya ce nasa ne, mata tace nata ne, to ai mace ne aka sani da kwalliya ba namiji ba, kaga shine mai da'awa kenan. In kuma takobi ne, mace tace nata ne, miji ya ce nasa ne, to mata ne take da'awa. Kaga kowa da abun da al'ada ya shaida akai. Bindiga ce, sai aka je kotu, soja ya ce tasa ne, lauya ya ce nasa ne, ya ce tasa ne. To waye mai da'awa a ciki? Lauya. Don ba a san lauyoyi da bindiga ba, amma sojoji kuma an san su da bindiga. To a nan sai ka gane wane ne zaka lizimtawa ya kawo shaidu, don ɓangaren sa yana da rauni, sai ka ce lauyan nan sai ka kawo shaidan cewa bindigan nan taka ne. To kaga in bai kawo ba, kawai soja ya rantsa ya kama tafiyansa. Soja ba za a ce don asali a al'adance shine yake riƙe irin wannan. To haka nan dole a koma zuwa ga al'ada, shi yasa ake cewa al'adatu muhakkamatun, ka'ida ce fiqhiyya.